Masu kallo, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku wato a kowane mako, inda muke tattauna al'amura da suka shafi wato al'amuran yau da kullum, har ma da mata da ƙananan yara. Haka zalika mukan tattauna akan abubuwan da suka wato shafi dangantaka da kuma auratayya tare da iyayenmu da kuma ni, sunana Fatima Abubakar. To, tare da iyayenmu a wannan zaure na yau akwai Hajiya Madina Dauda Nadabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar. Muna muku barka da warhaka.
Barka da warhaka.
To, masu kallon mu, a yau dai maudu'in mu shine za mu tattauna akan mata da suke da taurin kai da kuma yawan mita. Yawanci mace mai taurin kai ita takan sa miji ya jibge ta, wata matan kuma idan ba a jibge ta ba to hankalinta baya kwantawa. To, bari mu fara da barista, ke za mu fara da ke a yau.
Gaskiya. Kai, wannan shine a jibge ta kam.
Yawa. To, yanzu a misali mace da take da taurin kai, wani alamu take da shi da zai iya sa a gane cewa wannan matan za ta yi taurin kai, ko dai kawai sai in abin ya faru ne?
Kamar da na faɗa, nake yawan ta faɗa, kowa a duniya yana da halinsa, ko ba haka ba? Kuma shi hali a mafi yawan lokaci Zanen dutse halitta ne.
Hausa sun ce zanen dutse.
Yawwa. Akwai abin da zaka iya controlling, akwai wanda ba za ka iya controlling ba. Yanzu zaki ga kamar yanzu a uwa, sai ki ga tana da yara guda maybe biyar ko shida. Zaki ga a cikin yaran nan akwai mai taurin kai, sauƙin kai.
Kowa da halin shi.
Kin gane? Akwai mai kyauta, akwai mai tausayi, akwai mai mako.
Mai tausayi. Ƙwarai da
Kin gane? To shi haka ne, ko ba gaskiya ba? A ba ni ina tunanin wasu matan za ka iya ganewa suna da taurin kai a lokacin da kuke ka je neman aure, ko ba gaskiya ba? Maybe za ka ji tana da wani kisa. Akwai abu guda biyu ne: akwai taurin kai, akwai ra'ayi.
Wato abu guda eh.
Da abubuwa guda biyu ne: akwai ra'ayi, akwai mutumin da ke da ra'ayi. Yawwa, za ki ga mutum shi a kowane abu shi yana da ra'ayinsa, ko ba haka ba? Sai ki a ce mutumin nan na da ra'ayi. Sannan akwai mai taurin kai, akwai kuma mai taurin kai shi kawai baya ji. Idan aka ce a yi gabas, Za ki same shi a yamma.
yamma zai yi.
In aka ce a yi kudu, za ki same shi To, wata rana watakila idan aka yi nema mai tsawo, za ka iya ganewa, eh, lalle lalle matan nan naka ko kuma yarinyar nan da kake nema da aure mai taurin kai, sai ka san yadda za ka tafi da ita.
a arewa. taurin
Wani kuma ba za ka gane tana da taurin kai ba Sai ta shiga ciki, ko ba haka ba?
sai an shiga.
In an shiga ne sai ka zo ka gane ai tana da taurin kai. Ita in an ce ta yi kaza, ba komai ba ne kake son ta yi za ta yi, ko ba haka ba? Amma ni ban ɗauke shi aibu ba, ko ba haka ba? Don kin ga kin san wani abu.
Saboda zai iya zama halitta.
Zai iya zama halitta, kuma zai iya zama mata abu mai kyau, ko ba haka ba? Bari in ce miki, gaya miki inda taurin kai yake zama.
Yake yake da alfanu.
Kin san Alfanu. Yanzu kamar yan mata ne sai su tashi, ko ba haka ba? Yawancin mata masu taurin kai da ƙyar ake convincing ɗinsu su bi hanyar da ba hanyar ra'ayinsu, saboda su masu ra'ayi ne, tana da ra'ayin kanta. So irin peer pressure ɗin nan bai cika yin tasiri a kanta ba, akan a samu mace wanda take nan ita Sallan kamar rago, wanda an ce a gabas za ta yi gabas, yamma za ta yi Irin wannan in ta samu mutane marasa kirki, to ba wuya a canja mata ra'ayi, saboda ita ra'ayin mutane shine ra'ayinta.
tasiri ba, ko ina aka juya ta. Ya ta tuna min wani rago mai suna Gwamma.
Ita kuma mai taurin kai ko kuma mai ra'ayi, shi sa ce akwai bambanci taurin kai da ra'ayi. Ita mai ra'ayi dama tana da ra'ayinta da ta taho da shi, da ƙyar sai sama da ƙasa sun haɗu wannan ra'ayin.
kafin za a iya canja mata shi.
To sai ki ga shi wannan ra'ayin nata yayi zama mata ya taimake ta wajen girma, wajen wannan kuma shi ko wani abu still da taurin kai.
Ya taimake ta a wani
Ni dai ko a nawa tunanin, ko in za ka nemi mace ko neman aure ko wani abu, ka nemi mai balance.
Kar ka nemi sakakkiya ko tara ko kuma ta
matan da ta cika sakewa, yawwa. Yawwa, don ko abokinka zai iya convincing ɗinta wata rana idan mace is too soft, ko ba haka ba? Ita kullum a victim take, ita kullum a vulnerable, duk abin da aka ce ce to, yawwa, ko ba haka ba? Akwai kuma wanda she is too hard, ita uncompromised, ita tsaban taurin kai ne, kika san an saka wannan duk abin da aka faɗa, ita dai kawai tana da nata ra'ayin, ko kuma tana da taurin kan, ita kawai tana ganin duk abin da wani ya kawo ba shi ba ne.
Ita, kamar ragadada.
So ina ga ya kamata mutum, maimakon a ce kana neman Mace mai ake kira mai sanyi, sauƙi da yawa, sai ka nemi 'yar daidai, ko ba haka ba?
Sauƙi, Tsaka-tsaki.
Wanda mai hankali, mai tarbiyya, ko ba haka ba, wanda ta san ya kamata, wanda ta san 'yar tsaka-tsakiya ne, ba wai komai ba ne ka zo da shi za ta ce a'a. Za ka iya zuwa da abin da kai kanka zai cuce ka. In kana da mata mai ilimi, mai zurfin tunani, za ta iya baka shawara ta ce a'a, wannan abun ba zai yi ba, in ka yi shi kaza kaza.
Za ta baka shawara.
Kuma zaki akwai maza da yawa su ce miki idan ba su bi shawarar matansu ba, in har matansu sun ba su shawara a gida ba su bi ba, sai ki ga sun je sun faɗa abin nan da take faɗa, sai a dawo kuma a ce mata, "Kai hajiya, wallahi da na sani da na bi Kin gane?
Da na bi.
Amma idan ka samu ruwa salam wanda ita bata da ma ra'ayin kanta.
Wato ba ma za su iya ƙarin value wani abu da ka sosai.
Ba kai Da kanka zaka gaji, ko ba haka ba? Saboda ba za ka san ko tunkiya kake da shi a gida ba ko rago, ko ba haka ba? Daga fari za ka ringa ganin ana maka yassa, kana jin daɗi, na ce to ko me ai za ka zo ka gaji da sometimes kana needing a spice in your life wanda zai ce maka a in za ka yi abu ba daidai ba, ka ce ba malam, abun nan dai kamar a kaɗan ƙara tunani a kai, ko ba gaskiya ba, a ɗan ƙara dubawa, ko ba haka ba? So I think a kan da je kana neman, kana tunanin matarka mai taurin kai ne ko mara taurin kai, ka nemi mace wanda take da balance.
Tsaka-tsaki.
Yar tsaka-tsakiya, ko ba haka ba, tana da balance. Idan abu ba daidai ba ka mata explaining, za ta bari. Ta ce a wannan abun ba daidai ba ne, kar ki yi shi, to za ta ji ta bari, ko ba haka ba? Idan kuma abu daidai ne ka mata explaining, za ta iya ci baka hujja, ta ce a'a, mu yi wannan abun fa saboda ga abun da abun nan zai iya Amfani shi.
amfanin shi.
Kin gane? Akan wai ka ce kana neman yar salam wanda ba ta da taurin kai, ko kuma wannan ta cika taurin kai. I think ka nemi balance, ko ba haka ba? Kuma shi rayuwar aure, ko ba haka ba, aka ce the opposite attracts. Za ki ga most of the time idan mazan ba su cika magana ba, sai ki ga matan yawa, saboda ko a upbringing ya kamata a ce kana da mata, in kai shiru shiru ne ko kana da sanyi, to Allah ya baka mata da is tough, saboda ita ce za ta tsaya akan yara.
To za su samu mata, tsayayyu.
Kai za ka cika yaran da love ne, ko ba haka ba? Idan aka samu uwa wanda take da tough, ita za ta tsaya, kana ba su love a nan, tana gurza su a can, sai ka ga yaran ka sun tashi da balance, ko ba gaskiya ba?
Tsayayya. Tana ba su tarbiyya ne. Gaskiya.
Amma idan aka samu namiji mai zafi da mace mai zafi, dukkansu Masu taurin kai, yauwa, sai gida ta tashi.
Sai a hura wuta. To madalla, wannan abun nan bayanan yayi daɗi Sosai.
Yayi daɗi.
Sai yanzu bari mu zo ga Hajiya Madina Dauda. Ya kamata a ce ke ma ki ba mu ki ƙara yawunki akan
Nawa. Eh to, kin ga bayanan da ta yi, ta kawo su iri kamar biyu ko uku daban-daban. In kana jin kai namiji ne mai sanyi da yawa, to in ka samu mace mai zafin, to za ku iya complementing juna. Amma kuma ko wannan ɗin ma da hatsarinsa. Domin idan ka cika sanyi da yawa kana namijin, ka samu mace mai zafi, gani take gaba ɗaya ita za ta yi controlling rayuwarka. Sai raini ya shigo ciki.
Mijin hajiya.
Eh, sai raini ya shigo ciki. To abin da aka fi so shine ba wai tsaka-tsakin kaɗai ba. A samu mutum da ke da ire-iren waɗannan abubuwan guda biyu. Kina mace ko? Akwai inda in aka kawo miki magana a gidanki zaki zafi a kansa. Da ba za ki ɗauka ba, ba za ki kuma yadda a ɗauka ba. Akwai kuma wanda ke ma ɗin za ki sanyi, ki nuna ma yara ƙauna, ki nuna ma gida ƙauna da sauransu. Wannan ba wai a'a kin zama cewa ba mai taurin kan ba ne. Ai akwai masu taurin kan fitan hankali.
Kwarai da gaske.
Kin gane wanda nake nufi?
Taurin kai kan gitta.
Wayyo, akwai masu taurin kan fitan hankali. Da in kin san me, in kika shigo gidanta ma, akan so in ka shigo gidan mutum ka zo a matsayin bako, ko da baka shaida za ka zo ba. Ko ba komai, mu a addinance an koya mana cewa ka karɓi mutum da hannu biyu, ka yi murmushi, ka nuna masa kana masa maraba.
Kuma baƙonka annabi.
Masha Allah, ka nuna masa ka karɓe shi lafiya, ka yi maraba, duk da cewa yanzu ana samun ta'asa cikin masu shigowa gida ba izini, amma kai ɗan murmushinka, ta shigo ta yi sallama, ta gaishe ki, ta shigo, sai ki ɗan yi murmushi ki karɓe ta, sannan sai Ki samu wuri ki ajiye ta, ki ce to ta yi bayani daga ina take, wace ce ita, ke baki ma san ta ba. Wannan ma da kika yi, ko ba komai sai Allah ma ya kare ki. Dan in wani ne, ai rufe ƙofan gidan zai kawai, mai taurin kan sai ta ce, "A ni ban san ta ba, ku kore ta ta tafi." To wani kuma alheri sai ya zo miki, baki sanin ba, kin yi wannan taurin kan naki, kin kori alheri. Kin gani? To saboda haka akan so mace, in ma ke mai zafin rai ce, mai zafin ce, tunda an ce hali zanen dutse, in an haifo ki da haka ya zama dole kina da wannan hali. To akwai abubuwan da zaki koya da za su ɗin tausasa ki, ki san matsayinki, ki san matsayin mijinki, ki san kuma yadda za ki zauna da mijin naki cikin mutane, da mutanen gidanki ma, mutanen ma gidanki, da yadda za ki zauna da 'ya'ya in Allah ya kawo su, da kuma yadda za ki gwada musu wani abun da kike yi da taurin kai da ƙarfin hali da waye ɗin ba lalle ba ne ki yi. Wani lokaci kikan yi ne domin ki gyara. To in da miji ya ce, "Ka kin bani shawara ban ɗauka ba, na ko je abu ya ɓaci," kin ga wannan abin alfahari ne a wurinki. To maimakon ma ki nuna masa cewa ai ke kin isa ne kika yi wannan abin, sai ki addu'a, ki ce, "To Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya daɗa nuna mana abin da yake alheri a gare mu, in mun gani mu gyara." Sai ki wannan. In ma ke mai taurin kan ce, wata mai taurin kan miji in ya mata magana ma, "To ba na gaya maka ba, ai ni na gaya maka wannan kullum, ba ka ji ne wallahi ni," ta zazzale wa miji. Kin gani? To da yawa za ki ga 'yan mata ma masu irin wannan taurin, kamar yadda barista ta faɗi, in ya zo neman auren ne, a'a, dan farko kin mai zafi, washe gari ya zo yana ganin kila wani ɓata miki rai a gidanku, ya zo kika ƙara tsawala abin, jibi ba zai dawo ba. Dan ko zai ga cewa a'a, wannan tun ban aure ta ba ma ai ba zan iya ba. Dan in ka aure ta, ko ba komai dole a samu control a wani wuri.
Yanzu a misali, idan aka zo nema, da kika yi maganar nema, a ce kana neman macen da zaka aura, tun a lokacin ya kamata a ce kana ce mata ga abin da kake so, ga abin da baka so, saboda ka lura ko za ta bi umarninka ko kuwa?
A'a, to ta yaya ake ganewa dama? In dai in kina son mutum, ai duk abin da yake faranta mishi rai shi
Na ga ba a cika ganewa ba ne a lokacin.
To ai shine abin da yasa muke cewa sai mutum ya kuskure ya auro mai taurin kan. Kin gane nufi na? To ka haɗu da mace, ba a son a ce ka daɗe da yawa kana zuwa hira. Ko da budurwa ce, ba a so. In ka zo kana hira dai, kana neman auren budurwa dai, tsanani cikin hirar ku da sanin ko kai ne wane ne, ke ma wace ce, da irin abubuwan da ko ta ɗan yi wani abu a idon ka ce, "A'a, a'a, ni ba na son wannan." Da wasa wasa ta taɓa wani abu, "A'a, ba na so." Ko kuma kuna cikin maganar ku kawai sai ta ɗau waya ta fara danne danne, bata ma nuna maka kima ba, bata baka girma ba. Nan wurin sai ka nuna mata, "A'a, to ai ni da ke muna ɗan mu'amala ne yanzu," sai ki ajiye waya. Kin gane? Kila wayar kuma ba ta ma da wani amfani a wurinta, kawai don ta kawar da kai ne, ta nuna maka ba ta ma son hira da kai ne kawai, bari ma ta kore ka da hikima. To ba wannan ba, ana son in ka zo kana neman budurwa, ku hira, ku fahimci juna na lokaci, wata 6, in ya tsawo da yawa ne a shekaran. Ana iya kaiwa shekaran ma har ya kai lokacin da ma za ku kai ga ɓata wa juna. Sai kuma ki ga maimakon a zo yau a zo gobe, sai ki ji in an zo yau sai bayan wata 1 za a sake dawowa saboda an yi fishi. Kin gani? To ba a son irin wannan. Ana so dai ko ba komai, ka ga yarinya kana so, ka zo ne gidansu ai hiran dan ka san wace ce ita, ka san ya halayyarta suke, na karɓan mutum, na yi maka maraba, na kawo maka ruwa ka sha, na tsugunawa ta gaishe ka, na a'a tsayawa ga ta nuna maka kai ba kowa ba ne ba. Daga nan ne kake iya gane wannan mata in ma na aure ta yaya za mu yi. Na lura ma a hira da muke da ita ma akwai kamun kai. To wannan zaka ji daɗi ma ka nemi aurenta, saboda ko ba komai ta nuna maka kamala a lokacin farko. Kun zo kun yi auren, in kuka zo kuka yi auren, to a nan ne wasu suke bijirewa.
Saboda suna ganin an zama ɗaya lokacin.
Aba, ta samu abin da take so mana, ta shiga gidan. Ita ce mata a gida, ita ce mai faɗa a ji, ita ce oga. In miji ya ce kaza, sai ta ce, "A ni ba haka na gani ba, ni kaza zan yi kawai." An riga an auro ki. Kin gane? Ke ce ma Na gode, ke ce ma za ki bashi umarnin abubuwan da zai yi a matsayin miji da ya aure ki.
I don't enter.
To a nan ana samun kuskure da yawa.
Ya kamata yanzu ba kina gani ba, yawanci manya-manya zaki ga dattawa ne, amma suna auren yara ƙanana.
Menene dalili?
A'a, akwai dalilai da yawa. Kila ya je ya samu wata bazawara da yake so ya aura din, ya je tarar da ta wuta ce, shi kuma ba audugan ba ne ba ko ruwa da zai
Kuma tarbiyyar da aka mata.
To ta je ta yi aure, ta je ta ji ba daɗi, ta fito, kowane namiji za ta kalle shi kawai da wani irin ido, ba girmamawa. Kin gane? To sai su gwammace auro 'yan mata ƙanana masu ƙananan shekaru za su girmama su, Su ɗora su akan turbar da suke so.
da za su dora su akan tarbiyyansu.
Duk ire-iren waɗannan suke jawowa. To an fi son ko ba komai, gaskiya ni dai a nawa gani, ko ba komai ke amma je in ke budurwa ce, an zo gidanku hira da ke, kin ga mutumin nan, ko da yaro ne dan uwanki wanda bai taɓa aure ba, ai dole zaki nuna masa cewa eh, kina da sanin cewa namiji fa in dai ya aure ki shine shugaba a gidan. Zaki nuna masa kima, zaki nuna masa girmamawa, duk da a'a zai miki maganin soyayya da waye, duk da komai da komai. Kin fahimce ni? Dole ne ke ma ki a hankali ki koyi irin abubuwan da ike yi, ki assimilating ɗinsa, in ji Bature. Ki san yadda in zama ya zo yadda za ku yi zaman. Ba wai kin fito a gidan kuma ga ki dai masifaffiya ce, a'a, kai ki bari fa.
To shikenan, bari mu koma ga Bari mu koma ga barista.
Abin ba daɗi.
Barista, bayan mace mai taurin kai akwai mace mai mita. Ita
A irin su ɗaya ke.
Iri ɗaya ne?
Eh.
Da taurin kan da mita tare?
To ai mai taurin kan ce mai yawan mitan.
Na'am. Ina ce ko mai mita daban da mai taurin kai daban. Na'am.
Mita daban.
Za ki ga
Ni mai
Ita ba abin da ake yi mai kyau a wurin da.
Wanda abu baya wucewa shine mace mai mita.
Wayyo.
Wanda ko wani sabon faɗa aka yi sai an kawo abin da ya wuce.
Tuna na da.
Wuce a baya.
Kuma kowane rana za a fara mitan abin da ya faru. Yawa, daga miji ya dawo za a fara masa, ai kayi kaza, ai ka min kaza, kayi kaza. Ita ko da a ce an samu sulhu ko an shirya an yi faɗa, dama zo mu zauna.
Zo
na Zo mu saba ne.
mu saba.
Ko ba haka ba? Akwai lokacin da za a miki abu, idan aka baki haƙuri, idan ya wuce, bai kamata a ce ki dawo da shi. Ko ba haka ba? To ana samun maza masu mita Da mata masu mita, kamar yadda na faɗa, hali ne.
da mata ma. To na waye ya fi kawo matsala a aure?
Amma Mace aka fi sani ai
Kai, duka ba.
Mita, mita.
Mara abin da bashi da ma kyau a ce namiji na da mita.
Wayyo.
Gara ma mace.
Har wanda mace, mu mata, kin san mata ko ba halitta mata suna expressing kansu, ko ba haka ba?
Gaskiya ba sa iya riko.
Ba sa iya riƙe abu a cikinsu, ko ba haka ba? Duk abu idan mace, most of the time mace in tana complain, ba fa tana complain ba ne don tana neman solution, tana complain ne don ya fita daga jikinta. Ita haka halittar ta yake. So mace da mita, ko ba haka ba, abu ne da yake tafiya hannu da hannu, ko ba haka ba? Amma ba a son mace ta yawanta mita, ko ba haka ba? Saboda to ai namiji yana dawowa gida because gida shine home, yana son ya zo ya samu peace, Ya samu kwanciyar hankali.
Kwanciyar hankali.
Amma ke magana baya wucewa a wajen ki. Na taɓa baki labari, akwai wata mata wanda tun da mijinta ya ce zai yi aure, ya fa fasa auren har magana ya wuce.
Har duniya ta nade ana
Amma duk rana daga an zauna a dining table za a ci abinci, ko ba haka ba?
sai maganar mita.
Ko kuma ta ji labarin wancan in, ko ta ga wancan in a wani taro ko a wani waje, sai ta dawo gida ta yi wa mijinta mita. Ba peace. Sai ta dawo da wannan mitan, ai da zaka aure ta, ai na ganta a waje kaza, ai menene, ai bata da kyau, ai bata da menene, ai sai ta dawo da magana, maganan baya wucewa. To mata masu mita suna tura mazansu hannun wa'yansu matan. Kin gane? Shi namiji shi ne ce miki yana sa in ya dawo gida Ya samu kwanciyar A kula da shi, a mai ɗan lele, ko ba haka ba?
ya samu kwanciyar hankali, a kula da shi.
A nuna mai soyayya, ko ba haka ba? Amma daga miki laifi guda ɗaya, hajiya, ke shi laifi ke daga kullum an miki laifi, an bada haƙuri, magana ya wuce, ke bai wuce ba a gurin ki, kina jiran shi ne ya dawo, yana dawowa zaki tada magana. Kullum kina da maganan da zaki tada, sai ki ga maza suna Wa'yansu sai ki ga namiji ya zauna a ofis zuwa ƙarfe 10, kan ki ce ya je wani waje ko ya je neman mata, yana tsoron ya dawo gidan nan ya zo ya
Ai sai ma ya daina dawowa gida.
Ya fi son in ya je gida kun yi bacci.
Eh,
Ke ma nan an kin yi bacci.
Eh, akwai matan da suke tada mazajen su ƙarfe 2 na dare.
Tana da abin da take son ta faɗa. Sai ta barka kayi bacci, ka kai irin ƙarfe 2 ko 3, kana tsakiyar minshari, sai ta tada kai, "Darling, tashi, akwai magana." To irin waɗannan matan nan abin tsoro.
Haba.
Ko ba haka ba? Ya kamata a ce mace ta zama tana da consideration. Ko ba haka ba? Mu mata aka fi sani da tausayi da consideration. Ko ba haka ba?
Da lallashi da magana mai daɗi.
Consideration fa ba haƙuri ba ne wata rana. Kana dubawa in kai ne a shoe ɗin wancan aka maka haka, zaka ji daɗi? Ke zaki ji daɗi mijinki ƙarfe 3 na dare ya tada ke ya ce miki, "Fatima, tashi, akwai magana"? Ya a jira da safe mana. Da safe me ya faru?
Me yasa muka dawo da wuri a yi magana?
Eh, wai bai dawo da wurin ba, ya dawo latti, ya yi sauri ya shiga ɗaki, yana son ya yi kar a yi magana, sai ya kwanta ya rufe da bargo ya fara bacci, sai a tada shi. "Tashi, tashi, Malam Ali, akwai magana."
Kin ga ko an ce ɗan da bai bacci ba, iyayen shi ba za su yi bacci. Wato ita ma ta yi likimo tana jiran shi.
Wato su mata masu mita, kuma bari in gaya miki wani abu. Ba lallai bace mace mai mita ta zama tana da taurin kai ko kuma tana da zafi.
Yawwa, abin da na ce kenan sun.
Kin gane? Waɗansu masu zafin, most mutane da suke da zafi, idan suka yi zafin a lokacin ya wuce.
Ya wuce.
Su ba su cika dawo da magana ba.
Riƙo ba, Sosai.
Su ba su da riƙo. Wata rana da zafi da zuciya mai kyau yakan haɗu a waje. Ki kula, duk mutane da suke da zafi, za ki ga suna da tausayi, suna da
Kuma hakan zai sa
Ba su da riƙo.
Suna da kyauta, suna da alheri.
Suna da kyauta, Suna da alheri, suna da halayensu masu kyau. Su dai ba su da haƙuri, in aka musu abu sai sun faɗa. Ko ba haka ba? Kuma lokacin da za su faɗe shi, za su faɗe shi yadda yake ba tare da wani diplomacy ba, saboda ita abun ya riga ya ciwo ta, so za ta kwaɓa maka. Amma in ta kwaɓa ya wuce. Kin gane? Amma ita mai mita ba lallai ba ne tana da faɗa. Za ki ga ma
Amma ba zai wuce ba.
Ba su da faɗa irin su. A hankali, kai kuma Alhaji sai kai kaza, kuma kai mun kaza, kuma kana ta mun kaza, kuma ana ta, to gobe
An dinga.
An dinga fa
sai a sake rewinding, kamar tape ne a ringa rewinding shi.
Sai ya tsinke.
Ana kunna shi sai ya tsinke.
So mai gida na haƙuri.
Tun yana cewa ki haƙuri, sorry Darling, ki haƙuri, ki haƙuri, ba za a sake ba, sorry da, sai ta sake.
Har yanzu yana gudun gida.
Ita ba ta san menene wai magana ya wuce ba. Su kuma haka Allah ya halicce su, masu mitan tsiya ne. Kuma duk ranar da wani abu ya taso, ko kama yake ɗan yi da wancan, sai an dawo da wancan.
Sai an danganta shi da
Ai dama kayi kaza rana kaza da kaza da kaza, so ya baka da date da time. Ko ba haka ba? Kuma duk lokacin da musu ya tashi, sai an kawo wani abu da ya wuce da don a ƙure ka da shi. Ya zama kamar emotional blackmail ne kullum ake maka. So maza da yawa idan suka haɗu da irin wannan matan, sai ki ga mazan ba sa zuwa, ba sa dawowa gida da wuri, suna zuwa wani taro, maybe majalisa, wani ya zauna Wani kuma a haka ma yayi girlfriend, maybe yayi girlfriend, ita kuma mai wayo, ba ta tada masa hankali, ba ta me, in ya zo za ta lallashe shi.
Wani majalisar su a zauna hira. Kamar ta san abin da yake
su yi labari, su yi menene menene. To daga nan
Kin ga kin ja ma kanki.
Kin jawo kanki, sai ya fara tunanin fa ita fa wannan girlfriend din nashi da yayi a wajen nan ya kamata ya aure ta.
Eh, ta fi sanin abin da yake so.
Kin ga Ke kika jawo, ke kika tura shi waje. Ko ba haka ba? Ya kamata idan magana ya wuce, ya wuce. Ko ba haka ba? Ko ya kike son maganan nan dai, idan har ya riga ya wuce kuma an yi magana. Kuma abu da yawa da mata ba su sani ba shine maza ba su son confrontation. Maza da yawa, especially mazan arewa, ba su sun yi laifi.
Ka tsara namiji, eh, ka ce
Ba sa son a turke
Ba su son a turke su da laifin nan. Wallahi ba su so. Wani akan ki turke shi da laifi, ko saurayi ne, wani akan ya miki laifi, akan ki turke shi, wanda ya daina zuwa don kar ki turke shi. To miji sai ki ga ya fara avoiding ɗinki a gida, baya son ma ku zauna saboda wannan laifin ya san za ki turke shi da shi.
Sai ki fito da wata magana mara daɗi.
Ke kuma sai ki share, sai ma ya fi tsoron ki.
To most of the time shine lokacin da miji ya miki laifi, especially in laifin abin da ba za ki iya ɗauke fuskan ki, because ba komai ba ne za ka yi magana. Ni kullum abin da ke gaya wa mutane, ko akwai abin da za ka yi magana, akwai abin da ba za ka yi magana ba. Akwai wani abin da bai kai ki yi magana ba. Ya zama duk ranar da kika yi magana, maganan ki ya zama yana da value.
Mace ta san kimarta.
Sosai.
Kin gane? Yanzu a miki yau, a miki gobe, a miki jibi, kina shanyewa, kina ɗauke kai because abin bai kai ki yi magana ba.
Ki shanye.
Zo mu zauna dama, zo mu saba. Dole ne ki ga abin da baki so a tattare da shi, shi ma dole ya ga abin da baya so a tattare da ki. Dukan ku dole ku yi wannan haƙurin saboda kun zo ne from a different background. Tunanin ku ma wata rana ba iri ɗaya ba ne. Ke maybe tunanin ku a gidanku ga yanda kuke tunani, shi kuma a gidansu ga yanda suke tunani. Kin gane? So tunanin ba iri ɗaya ba ne. So idan aka samu irin wannan, ko ba haka ba, komai ba ne Ke mace ya kamata ki yi complain a kai. Akwai abin da zaki gani in dai bai kai ya kawo ba, ɗauke kai.
Ki ɗauke.
Abu ya saboda ranar da abin da kika buɗe baki kika yi complain, ya san shi daga jin shi ya ji kina cewa kai ban ji daɗin abu kaza ba, to Saboda ya san yana miki Kina shanyewa.
Ya san ya kai ki ga bango. Kina shanyewa.
Ko ba haka ba? Kuma maganan ki zai ɗauke shi da muhimmanci, saboda bai san menene next line of action ɗinki ba tun da yanzu kin yi magana.
Da Saboda zai iya kuma ya kiyaye.
Amma idan ke masifaffiya ne, ko me aka miki ki faɗa, yau ki ce kaza, gobe ki ce kaza, tun ana ganin ki ana da kima, har zai ce kayya masifan nan kawai za ta zo ta mu ke ko meye ne sai kin yi magana. So ko kin ranki ya ɓacin ma ba zai damu.
Saboda ya san length ɗin da zaki iya zuwa, ya san magana ne zaki
Saboda Yawwa, so kin bar kissa ke a matsayin ki na ya mace, kin bar kissa.
Kin bar jan hankalinsa kuma
Eh, jan hankali, kissa ya wuce. Aka miki bari wata mata da yawa ba su san wani abu ba. Shiru shiru na
Ma magana ne.
Maganin abu.
Speaks louder than voice.
Speaks louder than voice. Wallahi, silent is very intimidating. Kama mutum abu, mutum ya kalle ka yi ma shiru. Wallahi Ya fi
Zai fi cin ka.
Zai sa ka ma ka koma kana tunani ba.
Kai ta tunani. Kin gane, kama mutum abu ya kamar wani ne wai matar shi ta gan shi da wata girlfriend a restaurant suna cin abinci. Sai da ta kula ya ganta ta gan shi, sai ta ɗauke fuskanta ta yi ta take away ta zo yi. Abuja nan ya faru. Ta ɗauki take away ɗinta yana ci suna ta labari da babe. Da kuma ta zo ta karɓi take away, sai da ta bar shi ta tafi gida. Ta tafi gida, ta koma gida. Ya dawo gida yau ne gobe ne.
Shiru.
Bata ce komai ba, yana ta Ta kama shi.
Ta dafa shi da ruwan sanyi.
Zai Na ko kula shi ba.
Ba bayani.
Ta dafa shi da ruwan sanyi.
Yayi sama da ƙasa, duk abin da ta ce tana so ya ga ta ce an ina son duk kafin ta gama faɗa an siyo, an yi nan, an yi nan, an yi nan, ana ta trying a pleasing ɗinta, ana kuma tunanin yaushe za ta kawo
Za ta yi magana, eh.
Ya sati 2, sati 3, sati 4, wata 1, wata 2 ya wuce, ya gama ta ce komai ba. Sai ce mata, "Sweetheart, ba ki gan mu ba ne?" Ta ce, "A ina?" A ita ha ba ki gan mu ba ne ranar a restaurant kaza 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 kaza. Ta ce, "Na gan ku mana. Ya baki ce komai ba?" Ta ce, "Me kake so na ce?" Ya ce, "I just saw you with a woman. She could be your colleague. She could be anything. Ko ba haka ba, inda a ce akwai wani abu, I thought in ka zo zaka ce min matan nan da kika gani she is my colleague ko she is what.
Kaza.
Ya ce baka faɗa ba. So I just thought it's nothing.
Kuma da ka ganni ma baka tashi ka zo wuri na ka ce wance ba.
Baka tsaye da ni ba, Baka gabatar da mu da
Baka nuna ba.
So a zuciyarta Ta yi amfani da kissa da waye, a zuciyarta ba lallai ba ne ta san, wataƙila ma ta san girlfriend ɗin shi.
Kin ga ta amfani da kissa. Kuma a lokacin abin ya ci ta, amma ta samu control.
Exactly, ta samu control.
To ai kin ga mai zafin rai shi wannan control.
Ta bar To mai zafin rai kan yana dawowa gida zai Sai sarkin garin su.
Ai sai dai hayaki.
Sai kwana a waje ma ranar wani sai dawo ba.
Na
Zai samu akwatin shi a ƙofar gida. Shi da gidan shi, amma ranar ba.
Bai sai ya dawo ba.
To a Hajiya Madina Dauda, akwai idan aka ce mita da kuma taurin kai, ta yaya yake shafar dangantakar cikin aure da kuma ma mu'amalanka da sauran dangin miji ko kuma da mutane da ke tattare da?
Kin gane Fatima? Wato wannan shine abin da ya kamata zamantakewan mace da namiji ya koya musu halayyan kowa. Kin ga inda wancan matar mai mita ce da ta ga mijin.
Ai to da ya
Ai wannan take away din ba za a yi shi a rannan ba. Restaurant sai ya tashi. Za ta je wurin ta je ta ce, "Eh,
A gurin za a yi batta miskin.
Wannan wace ce?
Kuma kin ga ko da ma budurwarsa ce, ta ja ma kanta reni.
Wannan wace ce?" Kin ga ita sai ta tada ƙura a wajen saboda matar ta san cewa eh, yana da fa mata da har ma ita ma take fitowa ta zo restaurant ta yi take away. Ki duba ki gani ba. To
Drama.
Kin gane abin da nake nufi? Ke da kika fito kika baro koma ina kike, amma kina aiki, kika bar wurin aiki kika zo yin take away. Miji ya san kina aiki, kuma yau kika zo kika yi take away, shi ma ya ganki kin zo wannan wuri da shi ma ya zo ya ganki. In yana da tambaya shi ma ya kamata ya tambayar, bai yi ba, ya shiru, kina kallon shi yana kallon ki, kika gama abin da kike yi kika tafi, kuka yi kamar ba ku san juna ba. To ai abu ne da ya kamata ko da ba komai ke ce ɗin abin zai fi miki zafi, dan namiji kin gan shi ne da mace, ke kuma kin je ne ke kaɗai tsuranki kika je sayan abu. Abu ne, shago ne da kowa ke iya zuwa sayan komi, saboda haka kin je saye. Me
Ya kamata a ce ya zo da ke, amma sai kika iske shi da wata.
Yawwa, sai kika iske shi da wata. To Kamun kan da ta yi a nan wurin ni ta burge ni. Da bata tada ƙura ba, bata yi faɗa ba, bata yi menene ba, ta burge ni. Amma kin ga mai zafin rai da mai mita, wallahi tallahi ba za ta yi wannan kamun kan ba, ba za ta yi shiru ba. Sai ta je ta same shi ta ce, "Yanzu daga wurin aiki ashe ma nan kake zuwa cin abinci? Shine ma in muka baka abinci a gida ka ki ci, in ka zo da yamma ka ƙoshi already a waje. Wannan wace ce wadda ka zo da sauran ɗin nan da ita?"
Kuma kin ga a nan ma ta zubar ma da shi mijin kima.
Mutunci gaba ɗaya ta ɓata komai.
Dai a Bainan nasi.
Ita mai faɗa za ta iya samun shi a yi drama a wurin. Ita kuma mai mita.
Za ta iya mita a ma.
Ya bari.
Ko ba ta
A wani ma ya gwammace gara da mishi masifa a wurin akan mitan ta da zai je iske a gida.
A gida. A'a, to
Ai, ita ba ta taɓa ƙarewa ba. Ai daga ya fita za ka shiga gurin wancan da kuke zuwa cin
Mita. Yau.
Kuma haka ne.
Kin gane ko? Bari in gaya miki. A bisa hulɗa da mutane, ni na fahimci cewa wasu maza akwai abubuwan da suke nema kafin su auri mace. Wallahi na san akwai maza da ba za su auri yarinya 'yar shekara 16 ba. Don ganin ta za su riƙa yi kamar 'yar cikinsu. Ba za a shawara da ita ba, ba za ta faɗi wani abu a ɗauka ba.
She cannot be there.
Eh, she cannot be. She cannot be his friend. She cannot be his confidant. Ba zai iya hulɗa da na mata da miji da ita ba. Saboda ƙarama ce. To wani namijin kuma mace da ta riga ta isa mai hankali, mai kamun kai, ita yake so. Ko da ta yi riga ta girma ne, ba ta yi auren fari ba, wallahi ita ya fi so. Saboda ko ba komi, in ma ta gan shi da mutane ri, ko ta gan shi da mace kamar yadda barista ta faɗan nan, ta san yadda za ta kama kanta. Ba za ta fara masifa.
Maturity.
Ba za ta fara masifa da faɗa da tada hankali da hayaniya a daidai wannan lokacin ba.
Kamar da yarinya za ta yi.
Za ta yi ba. Sai ta bari sai an zo gida. Tana jira ma ya ce mata, "Wance eh, to yau ɗin nan da kika ganni fa abokiyar aiki ne da na ga cewa baki nemi ki nuna kanki ba, ni ma na ƙyale ki, ba wai wani abu ba ne, amma tare muke aiki da ita." To in wata matar ce sai ta ce, "Eh to, tunda ka nemi ka faɗa da kanka tare kuke aiki da ita, ai ina fata cewa illa iyaka dangantakarka da ita ɗin shine dalili ya sa kun fito cin abinci tare, ya ƙare a nan." Kin gane? Eh, amma ba dan ka gaya min cewa kuna aiki tare ne, yau cin abinci ya fidda ku kun je kun ci tare, a'a gobe ma ba cin abinci kaɗai za a je ba, gobe za a ma booking jirgin sama ne a tafi wata ƙasa, a je a samu wani hotel ɗin a je. To ba wannan ba, ba na son wannan. Duk abin da za ka yi mara daɗi da ka san zai taɓa wa matarka rai, ko mai masifar ce, ko mai mita ce, to ka kiyaye shi.
ko mai sauƙi To
Domin in ka yi fa, in ka yi, to wallahi har abada wannan abin ya dinga binka kenan.
To da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma muna nan akan tambayar mu na cewa yaya mita da taurin kai ke bata dangantaka tsakanin wato dangin miji da ma miji da matarsa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke kawo muku wato tattaunawa da suka wato jibinci dangantaka tsakanin aure da ma al'umma baki ɗaya. To kafin mu je hutu, bari mu koma ga barista. Wato barista, mu taurin kai dai da mita kamar yadda kika faɗa, ba ko tsakanin miji da mata ba, ko tsakanin dangi yakan kawo wani, yaya yake shafar wannan dangantakan?
Eh to, kin ga kaman dangi. Idan Allah ya baki mother in law mai mita.
Dama da an ce dangi, ba abin da ake fara tuna sai uwar miji.
Ko ba Yawwa, Allah ya baki mother in law mai mita, to kin shiga one chance.
Uwar kankan ba ake cewa.
Yawwa, ni kullum abin da nake so in gaya, nake gaya wa mata shi ne, in kina addu'an aure, ki addu'a Allah ya baki mother in law na gari. Saboda aljannan mijinki Yana ƙarƙashin dunduniyar mamashi.
yana ƙarƙashin dunduniya.
Ko ba haka ba? Kuma ke ma ki je da zuciya cikin auren nan akan mother in law nan naki ba mother in law ba ne, mamanki ce. Yanda kika ɗauki mamarki haka ya kamata ki ɗauke ta. Saboda kin san me yasa? Eh, mamarki duk ɓacin mamarki, duk faɗanta, duk mitanta, duk menene ɗinta, Dole ki biye mata.
Sosai, ki mata biyayya, ki mata da'a.
Ki mata da'a, kuma dole ki so ta.
Girmama ta.
Ki Girmama ta.
haka.
To haka za ki tafi wa mamar mijinki. Ki ma girmama ta ma fiye da mamarki.
Fiye
Saboda me yasa na ce fiye da mamarki? Mamarki saboda zama da shakuwa da bond da menene, har wasa kuke yi wata rana. Wata rana mamarki za ta iya gaya miki abinci, ni mommy ba zan yi ba.
Har Har ma da tsokanar juna.
Kuma mamanki duk abin da kika yi mata, still tana son ki yanda kike, ba za ta yasar da ke ba. Amma mother in law za ta iya yasar da ke. So dole ita relationship ɗin naku akwai soyayya kuma akwai surkuta, kunya.
Wallahi kuwa, in ta yasar da ke.
Dole ki ringa jin kunyan mother in law ɗinki. Ko yaya mother in law ki take, kowane irin mita ne, kowane irin ƙiyayya ta nuna miki, ke a matsayinki na mace ko kuma matar mutum, Ɗanta.
ɗanta.
Saboda ki tuna, first and foremost uwar shi ce, kuma duk ɓacinta ba zai taɓa goyon bayan ki ba, sai dai in shi yaron banza ne ya goyi bayan ki against uwar shi.
Ina.
Ba zai taɓa
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Ke ma wata rana zaki zama mother kuma kina son a yi according the same respect da aka miki. Ke dai kawai idan Allah ya yi miki ko kuma Allah ya jefa ki cikin mother in law fitinanniya masifaffiya, mai mita, wanda ba a iya musu ko kuma wanda ba ta son ki, a hannunki yake ki managing wannan relationship.
wanda ba a iya musu.
Kullum ina gaya wa kyautatawa, soyayya da kyautatawa, wallahi ba abin da baya iya kankare. Shi love, ka nuna wa mutum kana son shi, ka nuna wa mutum kana kyautata masa, ko ba haka ba, ko yaya kike kinki, abin zai ragu a ranta, ko ba haka ba?
Ai wani abu ne wallahi.
Yanzu mother in law ne ta zo gidanki, ki karrama ta, ki kai ta ɗakinta. Kafin ma ta shigo ɗaki, in ma bedsheet ne kin sa sabuwar bedsheet, in tana son turaren wuta kin buga, kin sa ƙanshi, kin yi komai, ta shigo ɗaki tas, abincinta kin sa mata shi a tire, kin sa a food flask, ba wai kin je kin aje mata a dining kina jiran ta ta zo A'a, abincin mother in law, kazan da ke cikin abincin ta ma ki yanka shi da kyau.
Kin gyara wuri da ƙanshi. Ta zo dining ta ci ba.
Ko ba haka ba? In stew ne zaki tambaya tana son barkono, ba ta son barkono, ba za ki yi abinci yadda kika saba a gidanki ba, saboda watakila akwai abincin da take so. Ko ba haka ba? Ki ba ta special treatment. Kin gane? Ki ba ta wannan soyayyen, wannan special treatment ɗin, sai ki duba kuma me take so. Mata weakness ɗin mu fa kuɗi. Ko ba haka ba? Ko tsofi ne. Weakness ɗaya da mata take da so take da shi, kyalkyal abun duniya.
Ko tsofi ne, samu 'yan sababbin kuɗin ki.
Ki samo sababbin kuɗin ki, ki samo atamfanki daidai irin wanda za ki iya affording. Ko ba haka ba? Da sabulanki, da turarenki, da wane ne wane ne, mommy gashi. Yau ta zo ki mata irin wannan gomar arziki, gobe ta ƙara zuwa ki mata gomar arziki, kuma abincinta akan kari.
Gobe ma, jibi.
Kar ki je ki ce za ki bacci zuwa ƙarfe 11, maman mijinki tana ɗaki Bata karya ba.
Bata karya ba.
In ma dama ƙarfe 11 kuke breakfast uku, wannan problem ku can muku.
Wallahi.
Tashi da safe.
Can can matse muku.
Kina tashi kina sallar asuba, ki je kicin ki mata nata.
Yawwa. Tashi da safe ki mata. Ko ba haka ba? Tana fita daga ɗaki ki shiga ki gyara mata ɗaki. In kina da mai aiki ne, ki je ki nuna mai aiki yanda za ta gyara mother in law ki ɗaki. In tana son turaren wuta, ana gyara ɗakin nan a sa turaren wuta. Ba wanda za ki karrama shi duk muguntansa. Ko ba haka ba?
Domin Allah ne da kanshi ya ce ya ƙawata zuciya da son mai kyautata.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya kyamace ta.
Sai ki ƙoƙari, ki iyakacin ƙoƙarin ki.
Ba magana.
Idan ƙoƙarin ki yayi paying off, masha Allah. Idan bai paying off ba, Allah da zuciyanka yake.
Wallahi ko mun lalacewa shi ma zai paying off.
Ko ba haka ba? Shi ne.
Domin me? Sai ranar da ma ɗan ya kawo ƙararki za ki fahimci cewa haba,
Allah ya Ni akwai wanda na sani. Ya matar ita amaryar mata uku gare shi, na ukun tana kyautatawa mamashi. Kina ji, tana
Sai ya kusanta.
Sai ya zo, a'a, suka samu problem ita da na ukun. Ita na ukun tana da zafin kishi kuma.
To kin ji.
Gashi nan tana taimakawa, tana kyautatawa mamashi. Sai ya zo ya samu mamashi ya ce shi ya gaji da kishin ta, ya gaji da menene, shi yana son ya sake ta. Mamar ta tashi ta ce sam, ba za ka sake ta ba sai dai bayan rai. Matan nan da take kyautata min kullum, tana hanyar gida, ta kawo min abinci, ta zo ta min hira, ta min wane ne, bata ɗauki kanta, ga ta babbar mace ne amma bata ɗauki kanta komai ba.
Tana girmama ni, Masha Allah.
Kin gane?
Ita ta samu kyakkyawan shaida.
To ta samu kyakkyawar shaida. Kuma ba maman shi kaɗai ba. Ko ba haka ba? Shi aure dama mace aka ce idan kika auri mutum, ba shi kaɗai kika aura ba. Kin Danginsa.
Kin auri danginsa.
So ke, it is in your hand ki kyautata wa danginsa. Ko ba haka ba? Yawan surutu da mita wa dangi ba kyau.
Kada in
To me ya haɗa ki ma da su? Har za ki wani
Yawwa, za kamar a ce sun zo suna zama a gidan shi da waye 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 waye.
Haka.
Yadda zaki wa kannan ki faɗa ba haka zaki musu faɗa ba, su surkanan ki ne. So dole ki san yadda zaki ki managing wannan relationship. Kin gane, ki manage. In yara ne ƙanana, zaki iya treating ɗinsu kamar da kike treating ɗin ƴan uwanki.
Da ƴaƴanki.
Da ƴaƴanki. In kuma sun girma, zaki treating ɗinsu kamar da kike treating ke sisters ɗinki. Ko ba haka ba? Kuma kar ki hana wansu yi musu abin alkhairi. Ke ma ki iyakacin ƙoƙarin ki ki musu abin alkhairi. Ba laifi a ciki. Shi fa alkhairi fa yana Yana
Sako ne.
Ba ne fa ko ina.
sako Kuma yakan yi coming back in folds.
Shi ne.
Ko ba haka ba? So kar ki hana. Wa'yansu matan daga sun yi aure ba su san mijinsu ya taimaki ɗan uwansu, ɗan uwan shi.
Sai nata kaɗai.
Sai naki kaɗai. Kin fi son komai a kai gidan ku, ai ba zai yiwu ba.
Bai yi ba.
Fa abu mai kyau ba ne.
Ba kai adalci
Ko ba haka ba? Ki adalci ba, adalci ne ki yi making sure in dama yana da yan uwa, abubuwan da yake musu ma ya ƙara.
Na ɗin ma son kai ya fi.
Ki zama sila na ya ƙara in akwai abubuwan da ya kamata yake, because ke na mace ya kamata idan kin auri mutum ki sa shi ya zama better person
akan yadda yake a da.
Yawwa. Ya zama better person, ki ringa kawo mai shawara na gari. Kin gane, ki ringa kawo abubuwan da zai sa ya yi improving relationship ɗin shi da ƴan uwan shi.
Da ƴan uwansa.
Idan ya sun samu ko wani tangarɗa ko faɗa ko wani abu da ƴan uwansu, ke duty ki ne ki yi making sure wannan faɗan ya wuce, a yi sulhu.
Sulhu.
Ba wai ke za ki yi sulhu ba, tunda zai iya cewa ba business ɗinki ba, amma za ki ba shi shawara, kar ka ringa faɗa da ƴan uwanka.
Ki nemi hanyoyi.
Ƴan uwan kuma ki ringa jawo su su zama kofan ki a buɗe wa ƴan uwan mijinki. Akwai waɗansu daga sun yi aure sun ja ƙofa sun kulle, sai dai ƴan uwansu, ƴan uwan mijinsu ba su isa su zo gidansu ba.
Haba.
Ko sun zo ma they will frustrate you. Kai, waɗansu ƴaƴan miji ma ba su isa ba balle ƴan uwan shi.
Balle ƴan uwan.
They will frustrate you out of the house. So wannan ba abu mai kyau ba ne.
To wayannan sun yi tsanani.
Ko ba gaskiya ba? Kuma duk mitan ki, duk taurin kanki, mita da taurin kanki, ajiye shi ya zama tsakanin ke da mijinki. Dama shi ya san me ya aura. Ko ba ka ba bai san me ya aura ba, da kuka zauna ya san halinki. Ko ba haka ba? Kar ki ringa displaying din ko ki rena shi a gaban yan uwan shi. Saboda ko shi ya yafe miki, su ba za su yafe miki.
Sosai.
Duk ranar da kika nuna musu ɗan uwansu ba komai ba ne, su za su riƙe ki.
Ɗan uwansu.
Duk yadda za su
Ko kin mance kuwa.
Su kore ki daga gidan nan.
Sai sun yi.
Sai san miki. Ko ba haka ba? So idan kina da wani halin banza, in ƴan uwan mijinki suka zo gidan ko uwar mijinki, be at your best. In kun shiga ɗaki kun kulle ƙofa inda ba za a ji ku ba, ke da mijinki, kya je ki complain ki a can. Saboda zo mu zauna zo mu saba, dole ya miki abin da zaki ji kina son ki confront ɗin shi, amma kar ki confronting ɗin mijinki ko wani faɗa ko wani abu a gaban ƴan uwan shi. Kamar da ake cewa kar ki faɗa da mijinki a gaban ƴaƴanki because you are sending a bad message. Same thing na ƴan uwan miji is even worse. Ƴaƴanki ba za su miki ku ba wallahi, amma ƴan uwan miji suna iya miki ku. The moment wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kullum ya je gida a sashi a tsakiya, kai matar kan nan ta ishe mu, wallahi tallahi ba ta da kirki. Gashi nan da mama ma ta je abin da
Tun bai ɗauka, tun bai ɗauka har ya zama.
Tun bai ɗauka, tun yana defending ɗinki, yau da gobe sai Allah, har ya zo ya fara tunanin fa da gaske ne fa kaza kaza. In akwai wata 'yar makwabta kuma su fara ga wancan yarinyar nan, yarinyar 'yar gidan kaza ɗin nan tana da kirki.
Yar wani kaza.
Ta sha tarbiyya.
Wallahi ta sha tarbiyya. Ko za ka je ka gwada ne? Kin ga
Kin ga daga nan kin yi ma kanki.
Kin san kin ja ma kanki rigima.
To Hajiya Madina, a misali kin ga kamar mace da take da taurin kai, tana taurin kai a gaban 'ya'yanta, tana yawan ma miji mita a gaban 'ya'yanta, ta yaya hakan ke shafan tarbiyyar 'ya'yanta?
A dole ya shafi tarbiyyar ƴaƴanta.
Sai a
Ai shi za su ga kamar abu ne mai kyau.
Shi ne ai copy.
Yasa take yi. To an ce yaro kuma ai kuma an gama. Yaro ai duk abin da ya ga kayi ne shi ma zai koya.
Balle a matsayin iyaye ma.
Balle kuma ke uwa.
Shi ne ai.
A a a a a a. Gaskiya magana na fi sabilillahi, da masu taurin kai da masu mitan nan. Ni inda ma da makarantar da za a kai su a riƙa koya musu su rage taurin kai, su rage mita, wallahi ni da sai in ba da shawara a je wannan makarantar.
Don kin ga mitan nan, ana yawan mitan nan.
Kuma wallahi sai ki ga 'yan yara
Wallahi gara mafaɗaci akan mita.
Don Allah. Gaskiya ni dai bana ba da wannan shawara.
Gaskiya wani mafaɗaci akan mai mita. Mai mita.
Tunda idan yayi faɗan ya wuce, amma mai mita.
Kai.
Su kuma masu mita fa faɗa baya wucewa ne a gurin su.
To kuma kin san an fi ma sanin mata da wannan mitan ma. Gaskiya.
A sosai.
Eh, don mu ne muka fi riƙon abubuwan. To ni ina bai dai dace ba kawai. Saboda kar ki yi wa mijinki a gaban 'ya'ya, kar ki yi wa mijinki a gaban 'yan uwa, ba risa mata faɗa ɗazu, A gaban abokai.
A gaban abokanai.
In fact, idan yana da 'yan uwansa a kusa, Daga mahaifiyarsa da 'yan uwansa da danginsa, ai ke za ki sa ki nuna halayya ne masu kyau da za su samu karɓuwa. Na san ba dole ba ne a ce eh dan kin auri ɗansu ko ɗan uwansu ya zama suna son ki. Ba dole ba ne. Wasu ai ana auren sai ki ga su ba sa ma ƙaunan ki fa, su ba dole ba ki fito
yanda suke so ba.
Suna da
Sai su ga kamar shi ma kawai.
Ba ki standard ɗinsu ba.
Yawwa, standard
irin this man sef, where you go see this one marry?
Wallahi.
Su ba su san Ubangiji Allah ke haɗa abin shi ba, kuma wallahi duk haɗi in kin ga Allah yayi akwai dalili.
Dalili tabbas.
Haka ne.
Kin gani? To ki fito ki nuna halayya ki na ƙwarai ga kowa.
Kin ga cikin canja tunaninsu da wani tsammace-tsammacen
Kin canza tunaninsu don za su zauna su tunani, "Lalle wannan mata haka da wannan kirki, a to lalle lalle wanmu zai aure ta, saboda ai ko ba komai tana nuna mishi respect, tana kaza." Kuma wannan irin halayyar su zaki nuna a gaban 'ya'yanki, ba wai ki zauna ki sa babansa a gaba kina zagi kaman su ba suna 'ya'yan da kika haifa ba, ba zai yiwu ba.
Eh, kaman ɗan
Dole ne.
Wasu sai ki ji fa ƴaƴan ne suke ce, "Haba mama."
Ni ya zaki riƙa wa baba irin wannan?
Haka ne.
Dan Allah ne.
To me kike tsammani ita idan ta yi aure za ta yi
Wallahi ban ɗauki irin waɗannan matan masu tarbiyya ba tun farko. Domin in kina da tarbiyya ai za ki duba ki gani. Mahaifiyarki da ta zauna da mahaifinki ya aka yi zama? Ta riƙa mishi irin wannan abin da kike yi a gaban 'ya'yanki ɗin? Saboda haka ba abu ne mai kyau ba. Dan yara komai suka gani ba za su ɗauka abu ne mai kyau, su kawai koyon shi za su yi. Su ɗauka ya zama halinsu, su fita waje ma su je su yi ma abokanai, a bi su a dawo gida da su.
Mata ne wasu su tafi da shi gidan miji.
Ai ko kuma abu ya ɓaci. Hajiya Fatima, in aka je gidan miji da irin wannan abin kuma ai kullum za a dawo wurin ki neman shari'a.
Shine saboda kin ga ke ce uwa kina gida ba lallai
Ana neman Yau ta sa min kaza, yau ta min kaza, a'a jiya ma na ce ta kawo ruwa ta ki kawo, tana taurin kai, tana mita, tana masifa. A irin wannan ai zama na musamman za a yi da yara irin waɗannan domin a gyara halayyarsu. Wallahi in ke uwa mai irin wannan ce.
Wani mataki ma uban ya kamata ya ɗauka in aka samu uwa mai yawan yi mishi kamar mita da sauransu a gaban 'ya'yanta?
To kin ga idan ya amsa a gaban 'ya'ya zai zama faɗa ma. Kin gane? Ita ba za ta raba mai ba. So ya ƙyale ta ne tafi ɗakinsa. Sai ta dawo yara sun kwanta ne ya nuna mata iyakacinta.
Kin ga yayi shi a matsayin shi na mai hankali.
Ya yi shi ne mai faɗa a ji a gida, shi ne shugaba a gida, kuma ya fito sai ya taka mata birki. Wane eh wannan abu da kika yi yau, kika yi kaza a gaban wane da wane da wance, daga yau kake ƙare yi. Kawai an tsayar, kada ki ƙara yi daga yau. Kin san dai wannan gida dai ba gidan mahaifinki ba ne. Gidan aure ya kawo ki. Saboda haka ki ana kuma sakin iya sakin ki.
A ki gani ko tana gani ko suna da dangantaka ko kuma a ta riga ta juya kambu.
Fatima, dangantaka wace irin dangantaka? Dangantaka na cewa ƙila ko ƴaƴa abokanan wasan juna ne aka haɗa aure, auren zumunci, sai ta kunya
Kin san wani sai su ga kamar eh ai ba za a taɓa rabuwa ba, na'am.
A gaban ƴaƴansa ba za ta taɓa rabuwa ba zuwa wannan auren shine auren raba dangi. Domin ko lallai idan ba ta yi abin da ya kamata a matsayinta na mace ba, wallahi wannan namijin yana iya fusata ya rabu da ita. Kin ga a nan an raunana ma dangi, iyayen shi sun ji zafi, iyayenta sun ji zafi. To me yiwa iyaye su ce to a'a, tunda ta mu ce yanzu bari mu dawo mu zo mu sulhunta waɗannan mutane mu shirya su. Amma in halinta ne da ba za ta bari ba, to gara ma a irin wannan sai ba shi shawara ce je auro mata kishiya, ya sa su kuma gida ɗaya, a samo wacce take da kamun kai mai sanyi, mai ɗabi'u irin na mata da ya kamata, ta zauna da ita, ta ga halayyanta daban da nata. To sai ta
Wa ga miki za ta ga halayya da duka za ta tama wancan.
Sai dai a abin
Kamar ya duka?
A ni akwai wata da aka yi haka.
Haba, haba barista.
Wallahi tana da fitinanniya.
Yanzu
Sai aka Ita uwar gidan ne
Fitinanniyar kishiya?
fitinanniya.
Sai aka je aka samu yarinya mai hankali.
Kin gani, kila kuma mai ƙaramar shekaru.
Yawwa, a shekaru ma dai ba laifi. Da yake shi ma ba wai wannan ba. Aka kawo yarinya gida. Aka ce su zauna irin ɗaki ɗaki.
Ko kin ji wani duka?
Wai Allah, dukan tsiya take wa yarinya.
Kamar yar ciki.
Kamar yar ciki.
Sai yarinyar ta shiru.
A ya miji ya zama shi bashi da aiki sai raba faɗa. Kuma kamar da kika ce Fatima, ta juya kanku. Kin san bari ga yanki aure fa kala kala ne. Wani namijin sai ki ga shi yana zaune da mace. Ko ba haka ba? A ta da kirki.
Amma ya haƙura yana zaune da ita akan me?
Ya haƙura yana zaune da ita akan shi ya san me yasa yake zaune da ita. Kin gane? Ya haƙura yana zaune da ita. Maybe ɗan uwan shi kuma, shi yasa nake cewa duk rashin mutunci karki a gaban ƴan uwan shi. Ƴan uwan shi kuma suna ganin tana mai rashin mutunci. Ya taɓa yin wannan a distant family ɗina, don ta taɓa hargurɗa mai hannu.
Kai.
Ƙarfin hali faɗa da sarki.
A dashen manga.
Ƴan uwan suna gani ne, maman shi ta ce sam sai ya yi aure. Aka je aka samo yarinya mai hankali, ana tunanin to yarinya za ta saka ita ta shiryu, amma da yake sheɗaniya ce.
A can gidan ana da mai taurin kai da mita.
A gidan ta casa sabuwar amarya, an gaya miki, sai dai ya zo ya samu, ya dawo da gida ya samu an yi amarya. Kika daka min mata, kika daka min mata, shi kenan abin da zai iya.
A nan zai tsaya.
Kika daka min, ce Allah ka, shi kenan.
Allah sarki, an cuci 'yar mutane kawai.
Maman shi ta zo ta ce sai ya sake ta, ce wallahi hajiya sai dai ki haƙuri, ba zan sake ta. So wata rana Anti Madina, ya mace da namiji suna zaune tare. Ki ba
Su kaɗai suka san sirrin abin su amma
Naka ido.
Menene naka ido. Ko ba haka ba, ko an juya
Ka buɗe ko kuma menene, oho. Shi ya san dalili.
Kin ga ita wannan yarinya Ta ƙarshen ta ita yarinya ita ta bar gidan.
Amma shi irin wannan rashin
Kuma kin san me abin haushi shine, ita yarinya an zo an ɓata mata rai.
Tabbas.
Na ɗaya, an mai da ita bazawara, ba ta shirya ba. Na biyu, auren nan ba daɗin shi ta ci ba saboda ita wannan masifaffiyar shi Alhaji mijin hajiya ne.
Ta sha duka.
Kin gane? Ta sha duka, ba a samu canjin ba, ba a samu komai ba, ita dai kawai at the end of the day ita ce
Ita ce victim.
Duk zaman lafiya ma da ake nema a samu a gidan ba a samu ba.
Ba a samu ba. So irin
Saboda haka ba ma taurin kai kaɗai ba ma, baya da taurin kai da mita ma akwai faɗa, akwai dambe a nata.
Akwai dambe, kai a mijin kanshi ta taɓa gurɗa mai hannu.
To amma barista, kina ganin cewa irin wannan hali na mata kamar yadda kika yana shafan lafiyan jikinta da ƙwaƙwalwa idan mace ta yawaita?
Ai daman kin sani ko?
Wasu ma ba lafiya lau gare su ba.
Yawwa, ai ba kowa ba ne, aka ce wai ba kowa ba ne ke zaune a gida da yake da cikakken lafiya. Ƙwarai da
Da za a tsawaita bincike za a ga akwai
gaske. Za a samu akwai ɗan iskokai, Ko akwai wani ɗan mental health issue, ko akwai wani past trauma, ko akwai wani waye.
masu zagayowa.
Kamar da na ce, kin ga shi taurin kai da faɗa da wane ne halitta ne. Akwai maza masu faɗa masu taurin kai, akwai mata su ma masu faɗa masu taurin kai, amma akwai munzali da idan ya wuce, kin gane, kamar da ta faɗa, ya zama larura.
Ya zama larura.
Lokacin da ya zama laruran nan kuma, da za a yi kyakkyawan bincike a kai, za ki samu akwai problem. Ko ba haka ba, wani childhood trauma ne, maybe being defensive ne, saboda maybe tana yarinya akwai abubuwan da aka mata da ya sa ta zama haka. Kin gane? Ai bari in gaya miki wani abu, akwai wani abu da ake cewa wai there is nothing like a bad woman, ko? Za ki ga waɗansu matan za a je a auro su, mata ne masu ladabi, masu biyayya, masu hankali, masu komai. Ko ba haka ba, sai Allah ya sa mijin da ta aura mugu ne. Kin gane? Za su zauna daga farin auren ki ga an yi shekara, an shafe shekara 5, 6, ba wanda ke jin su.
Ba wanda ke jin su.
Daga baya sai ki ga matan nan sun yi dropping nuclear. Ko ba haka ba?
Ta sha ta gaji.
Ta gaji. Ta gaji, so ta zama rebel. Sai ta zama rebellious. Ki ga matan ta fito da halinta, ki ga irin su in kika je gidansu ki ga sun rena mazajen nasu. Ba wai dare ɗaya ba ne suka tashi suka rena mazajen.
It's a process.
Akwai dalili.
Process ne, trauma ne, transition ne.
Transition ne.
Shi yasa sai ki ga wasu mazan su ce a bari su je su auro yarinya sai su baya wata.
Sai a ce ta canja hali, kuma maybe yana da hannu a halin da ta canja.
Shi ya canza mata hali, mugunta. Kin gane? Mugunta maybe ya sa ta a gaba da mugunta da musgunawa da wane, tun tana haƙuri. Ko ba haka ba? Haka aka samu, haka aka yi colonial era ba. Haka tun aka suna haƙuri Aka samu uprising, har muka tashi muka bijire muka nemi rights mu.
Suka bijire.
So idan ka musguna wa mutum, a kwana a tashi.
To ka jira.
Akwai
A kwana a tashi akwai ranar ƙin dillanci. Duk haƙurin mutum kuwa, duk haƙurin mace, idan namiji ya musguna mata, ba ka ɗaukan hakkinka na aure, ba ka mata abin da Allah ya ce ya yi, ba ka ɗauke ta da mutunci ba, ka rena ta, kana musguna mata, wani kan yana ma duka, zagi, wane ne wane ne, tun tana shiru, akwai lokacin da za ta zama rebel, baka isa ba, sai dai ka shigo gida a ganka ka zama
Magen
mage lami, saboda lokacin ne za ta tashi ta baza. Ita yanzu lokacin ta fara, kai kuma lokacin Ka sa the end a naka, kana son a daina faɗa.
Ina!
Ka gaji.
Aka fara
Lokacin kana son a yi Yawwa.
taurin kai da mita.
Saboda you brought out the worst Ko ba haka ba, kamar da ake yawan ta faɗa, mace garbage in, garbage out.
in her. Abin da ka bata shi za ka samu.
Wallahi wata koda a ce ta shigo da zafin kai da wani san shi, aihuwa na rage wa
Yana rage wasu abubuwa.
Duk mace mai zafi bata aihu ba ne. Aka ce da moment mace ta aihu za ki ga zafin ta ya ragu.
Tolerance ɗin yaro.
Tolerance ɗin ki dole ya ƙaru. Ko ba haka ba? Amma idan kika ga mace ta zama rebellious da kuma can ba haka take ba, to ki binciki cikin auren. Ko ba haka ba? Su waɗannan mazan nan su da hannunsu suke zauna su sassaƙa ta ta zama monster, ta zama dodo a gidanta. Kuma lokacin da za ta zama dodon sai su ga ba za su iya ba, sai kiga sun fara tsoro, sun fara wane ne, bayan kai kai creating wannan dodon.
Kuma kila irin waɗannan ɗin, barista, su ne irin waɗanda za a ce auren dangi ne, iyaye suka kawo, saboda haka ba yadda za a yi auren ya mutu. Sai a zauna haka dole a cikin wannan halin kunci.
Ɗan Adamawa ne ya zo ya auri mace, ya zo Yola daga America, ya zo ya samu yarinya yar shekara 18 ya auri first wife ɗin shi. Bata san komai ba. Ya ɗauke ta ya kai ta America, bata san kowa ba. Ya ce ma zai maida ta makaranta, haka dai ya bar maganar makarantar ya tsusuce da mene, musgunawa yau musgunawa.
A America.
A America. Bai sa tsoha bata san komai ba, aikin gane ba, bai san idan kuna zama ko a estate ne.
Eh, in kana musguna wa mutum akwai wanda zai tausaya.
Yawwa, tausayawa ana ɗan ji aka ɗan fara.
Sai ga kuma ta zama brooded.
Ana ana ɗan janta nan, ana ɗan can haka ne mutane 'yan Amerika kuma kin ga su ra'ayinsu extreme ne.
Sai zuwa
Sosai.
Akwai women rights.
Ni ba zan gaya maka yana eh, ƙwarai.
Yawwa.
Ƙwarai.
It's always the woman against the man.
Saboda in bai yi hankali ba ma ba sai a kore shi a gida.
Ai bari gaya miki wani abu. Tun a hankali yau ya dake ta ya ne har ta fara irin discussing da neighbor, ga irin abun da take ciki, gashi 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 gashi, suka fara bata shawara, suka ce a nan Amerika ba a yi.
Ba a ɗaukan wannan.
Gani yana nan yana zaune yana cikin harkokin shi, in ya fita ma sai ya ga dama ya dawo gida, yana ganin bata san kowa ba, bata me aka yi shekara 4 ko 5 ana irin wannan abu. Bai san cikin shekara 4 da 5 ɗin nan ta yi establishing Suka haifi yara biyu, ta yi establishing contacts ɗin nan suka zuwa
Haba. Wanda za su kwatan ma ita da 'ya'yanta 'yanci.
Ƙarshen da a koro shi gida. Ita sai
Ai sai da aka ƙwace gidan, aka barta da 'ya'yanta a cikin gidan, kuma ita ce registered wife.
Kuma a samu aiki a bata, za a bata aiki.
Aka saka masa wannan inda kar ya ringa zuwa gidan, saboda kin ga yana dukanta, har da duka shi na shi ta yi mai abu ya mata dukan tsiya.
Dokoki.
An gindaya masa sharuɗa.
Aka gindaya masa sharuɗa, aka sa kuma ga kuɗin da zai ringa bata da ita da 'ya'yanta a cikin wannan ishi, aka ɗauki 40% ne ko 60% na salarin shi, aka ce every month sai ya kawo mata.
Duk wata.
Kin gane, ya zo ta zama ita da 'ya'yanta ne kaɗai suke zama a gida. Ta ci gaba da zama da 'ya'yanta, ta samu ƙawayen nata 'yan anguwa suka sata, ta samu ɗan scholarship, ta koma makaranta. Ke yanzu dai ta zama cikakkiyar ba'amurkiya, ta samu miji ɗan ko Egypt ne ko mai wani balarabe, ta yi aure, yana mata darling darling, suna nan suna zaman lafiya. Shi kuma miji daga nan aure ya lalace.
Da 'ya'yanta aka Yawwa.
To kin ga ba wani maganar ka je ka ɗauko yarinya karama, ko ba haka ba? In ka san za ka ɗauko yarinya karaman, za ka zo ka mata adalci, to za ta ci gaba da biye maka da maka biyayya. Amma ka ɗauko ta ka zo kuma kana mata rashin adalci, To ka jira
To ka jira bijira.
Akan zan iya miki maganin cewa wasu masu taurin kan da mitan, in sun samu mai bin ka'idojin zaman addini yadda addini ya gindaya, wallahi tallahi abubuwa za su yi sauƙi.
kwana 2 za ta zo ta buɗe.
Kwarai da gaske. To masu kallo, da fatan dai kun ji wannan tattaunawa, ni dai ya mun daɗi, da fatan kuma za kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da iyayenmu. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako. Ku sake kasancewa da mu a cikin wani mako domin sake samun sabon shirin namu da kuma maudu'in da za mu zo da muku da shi. Sunana Fatima Abubakar, a kuma madadin iyayenmu Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, nake cewa ku huta lafiya.